Gwamnatin jihar Bauchi tana tuhumar Sheikh Abdullahi Umar Gadon Ƙaya bisa yaɗa bayanan ƙarya. Fitaccen malamin ya fito ne a cikin wani bidiyo inda ya bayyana cewa an kira shi an tabbatar masa cewa masu auren jinsi suna wani taro a wani hotel a cikin garin Bauchi.
Shekaran jiya a Bauchi wani ya kira ni yake da daddare ce, "Wallahi wallahi malam, gani a Bauchi a wani hotel, dukkan jihohin arewa waɗannan an tara 'yan auren jinsi matasa daga Kano, daga Jigawa, daga Kaduna, daga kaza, da mata masu auren maɗigo, 'yan lesbians, mace ta auri mace." Ya ce, "Malam, wallahi wallahi da idona na gani, na je kama hotel ɗin na ga ana hayaniya a wani hall, na je kawai sai na tarar da gabaki ɗaya maza ne masu auren maza, kawai ana ta musu lacca ya za su rinka auren maza." Wannan shekaran jiya, ina da sunan hotel ɗin, na san kuɗin da ƙungiyar ta biya kwana 10 a hotel ɗin, za ta yi miliyan 100 ta biya hotel ɗin. A zo a tambaye ni. An tara yaranmu matasa da 'yan matanmu duk northern states ɗin nan, dukkan ainihin wato jihohin nan na arewa, har an fara ɗabbaƙawa, buƙatar su ta biya, da 'yan daudu da mata, har ma masu HIV, aka ce su yi ta haɗuwa su yi ta zinan su kawai, su yi ta abin ɗinsu, condom condom. Ya ce a gabana wani yaro yana cewa, "Ga wannan na ce ya zo in aure shi, yana ɓata min lokaci, nawa zan baka in aure ka?" Luwaɗi. Shekaran jiya da daddare da misalin ƙarfe 10n dare mutumin ya kira ni, ya ce kuma in an nema ka ce ni ne shaida, a gabana aka yi. Yanzu haka suna cikin hotel ɗin suna ɗaukan yara matasa aiki masu wannan tunanin halatta auren jinsin, naira miliyan 3 a wata. Yaron da yake ihu yana yawo a zanga-zanga a titi bai da kuɗin da zai kashe, an bashi aiki ana bashi 3 miliyan. Kana da wata aya ko hadisi da zaka bashi ya saurare ka? In an yi taron kaza, daga ina ne? Wata ƙungiya ne daga America ne ko Ingila, su ne suka ɗauki nauyin wannan abun. Turawa sun taho za su yi aiki. To kaɗan ma kuka gani, na rantse da Allah kuwa.
Wannan bayanai dai bai yi wa gwamnatin jihar Bauchi daɗi ba, domin kuwa tuni shugaban hukumar Hisba ta jihar Bauchi ya kira da malamin da ya zo ya tabbatar da wannan batu da ya faɗa ko kuma ya janye wannan kalamai nasa. Baya ga shi, ita ma hukumar harkokin addinin Musulunci a jihar ta Bauchi ta kira taron manema labarai inda ta bayyana cewa gwamnan jihar Bauchi ya yi matuƙar ɓacin rai bisa wannan al'amari da aka bayyana na faruwa a jiharsa. Hukumar ta ce ta zaga duk inda ake zargi da aikata wannan baɗala, amma bata samu komai ba. A saboda haka ta aika gayyata wa fitaccen malamin da ya zo ya mata ƙarin bayani akan wannan kalamai da ya yi.
Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun kira ku ne 'yan jaridu saboda a matsayinku na waɗanda suke taimakawa a kowane fanni na rayuwa kan abin da ya shafi labarai da kuma abin da ya shafi zaman lafiya wa ƙasa baki ɗaya. Mun gayyace ku ne saboda a ji ta bakinmu kan wani bidiyo wanda jiya al'ummar Najeriya baki ɗaya suka wayi gari suna jin wannan bidiyo, wanda wannan bidiyo ɗin ya fito ne daga wani shahararren malami da ke cikin garin Kano wanda ake kiransa Dr. Sheikh Abdullahi Gadon Kaya, inda ya yi bayanin cewa akwai wasu matsalolin da ke faruwa a nan garin Bauchi, wanda yake bayani wa mutane cewa akwai wani wuri, wani hotel a cikin garin Bauchi, wanda a labari ya zo mishi cewa an haɗu a wannan wuri ana ainihin wato mummunan aiki wanda kowane musulmi, kowane addini yake ƙoƙarin wato kau da shi daga cikin al'umma. Wani mummunan aiki ne? Shine abin da ya shafi baɗala na auren jinsi. Shi auren jinsi wani abu ne wanda musulunci ya yi faɗa a kan shi, sannan kuma bayan musulunci ya yi faɗa a kan shi, sannan kuma al'umma gabaki ɗaya sun ƙyamaci wannan abu. To wannan bidiyo da ke ta yawo, a gaskiyar magana al'umman musulmai gaba ɗaya na Najeriya ba su ji daɗin shi ba, musamman wato musulman da ke jihar Bauchi, jiha tamu, wanda ake zargin wannan abin ya faru a ciki. Mun dinga samun kiraye-kiraye daga manya-manyan mutane, shugabanni, sarakuna, malaman addini akan wannan matsala. Gwamnatin jihar Bauchi bata ji daɗin wannan wato bidiyo da yadda yake ta tafiya ba. Wanda kuma rashin jin daɗin mu, musamman mu a ɓangaren Shari'a Commission, rashin jin daɗin mu shine da wannan malami ya samu wannan bayani, da ya yi ƙoƙari ya neme mu su sanar da mu saboda mu ga wani irin mataki za a ɗauka. Kuma na biyu, ɓarna ba a cika son ana yaɗa ɓarna ba, in alkhairi ne a yaɗa shi. Na uku, yana ba da ƙofa ma mai ɓarnan ma ya gudu, ba a samu a zamanto samun shi ma zai yi wuya. To wannan muka buƙaci, muka ga cewa to akwai buƙatan ƙwarai da gaske shi wannan malami mu gayyato shi ya zo ya ƙara mana bayani, saboda mu ma shugabanninmu, musamman ita gwamnatin jihar Bauchi, ta samu cikakken bayani daga wurinmu. Saboda haka yanzu muke wannan magana, mun rubuta masa takarda musamman ta gayyata ya zo, muna son mu gan shi, mu zauna da shi, zai taimaka mana wurin wannan bincike saboda mu gano haƙiƙanin yadda abin yake tafiya. Amma kafin ya zo, mun yi iyakacin ƙoƙarinmu wurin gayyato su ainihin shugabannin wannan hotel ɗin wanda ake zargin wannan baɗala ya faru a wannan wuri. Yanzu nake maganan nan, mun yi zama da su, mun tattauna da su, kuma muna kan bincike mu san haƙiƙanin me yake faruwa. Wannan ya zamanto wajibi ne, saboda Allah subhanahu wataala shi ya faɗa cikin Alƙur'ani: "Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Idan wani ya zo muku da labari, wato musamman labari na ɓatanci, komai imaninsa, komai kusantansa da Allah, in ya kawo mummunan labari sunansa fasiki. Don haka Qur'ani ya ambace shi, "In ja'akum fasiqun binaba'in", domin saboda mafi yawan mugun labari idan ya zo akan sami akasi kamar wannan. Sai Allah ya ce mana fatabayyanu, a je a yi bincike. Don haka bincike ya zamanto wajibi. Wannan abun kowa, musamman ni da kuma sauran duka wato shugaban da ke cikin Shari'a Commission da kwamishinoni na, abin ya ɓata mana rai ƙwarai da gaske. Saboda haka sai muka ce to hanyar da za mu bi shine mu shiga bincike. Muna ta samun bayanai daga wurare daban-daban. Saboda haka muka kira su, muka zauna da su. Bayan mun gama zama da su, mataki na farko shine duka baki ɗayan mu muka ɗunguma muka je wannan hotel ɗin da ake zargin su da wannan abu. Muka shiga da ni da sauran shugabanni na Hisba da kuma sauran kwamishinoni da suke wannan wato hukuma ta shari'a ta jihar Bauchi. Muka shiga muka dudduba. Na dawo ne saboda muku bayani don kar ku yi tsammanin cewa wannan abin ya faru kowa ya yi shiru, gwamnatin jihar Bauchi ta yi shiru, Shari'a Commission ta yi shiru. A'a, ba ta yi shiru ba. Gwamnatin jihar Bauchi ranta ya ɓaci ƙwarai kan wannan abu, musamman mai girma gwamna, mutumin da yake ƙoƙarin ya ga cewa ya kawo ci gaba a jihar Bauchi ta ɓangaren ɗabi'u, ɗabi'un mutane ya gyaru, a ce kuma irin wannan abin yana faruwa a gare shi. Saboda haka ya ji ciwon wannan abin ƙwarai da gaske. Mai girma kwamishina na wato addinai, shi ma ransa ya ɓaci ƙwarai da gaske, don yana gwada min jiya gaba ɗaya bai ji daɗin rayuwar shi ba, domin wannan mummunan abu ne a ce a jihar Bauchi wani abin zai faru. Don haka dukkan mu ran mu a ɓace ne, za mu yi bincike ba sani ba sabo, babu wani, duk wanda aka same shi da laifi a cikin wannan abun, komai girmansa, bai fi ƙarfin hukuma ba. Za a ɗauki mataki na hukuma a kan shi, wanda babu wanda ya isa ya kuɓutar da shi sai abin da shari'a ta ce a kan shi. Dama hukuma ta shari'a ce, kuma a kan shi aka ginu, kuma adalci za a yi. Waɗanda ake zargin su za a musu adalci, waɗanda kuma wanda ake zargin za a musu adalci, za mu ga cewa lallai ba a cutar da su ba bisa ka'ida ba. In kuma ta tabbata abin nan gaskiya ne, to kuma maganar roƙo ko neman sassauci, ba wani maganar sassauci sai abin da shari'a ta aikata akan wannan. Don haka yanzu nake magana in ƙara jaddada muku cewa dakarunmu na Hisba suna can wancan wuri ɗin, kuma suna kan bincike daga lokutan da ake zargin wannan abu, kuma za a faɗaɗa bincike. Don haka muna kira ga al'umma, duk wani wanda yake da wani bayani wanda zai taimaka ma wannan bincike, muna buƙatan ya zo ya gaya mana. In kuma ba zuwan ba zai wuya kuma ya ba mu ko a rubuce ko kuma ainihin wato ya kira mu a waya ya gaya mana, insha Allahu zai taimaka mana. Wannan aikin Allah ne, aikin ibada ne. Ya kamata duk wani mai kishin jihar Bauchi, kuma ko musulmi ne ko ba musulmi ba, domin wannan abin ya shafi ainihin wato ɗabi'u ne. Saboda haka ko kai Kirista ne ɗan jihar Bauchi, Ko kai musulmi ne, duka ya shafe mu gabaki ɗaya. Kai ko wani ma bai da addini ma, wani ya shafe shi. Saboda haka wannan kira da muke kenan insha Allahu, kuma za mu ci gaba da baku bayani inda aka tsaya. A matsayin ku na 'yan jaridu, akwai buƙatar lallai a ku taimaka wurin kasa kunnuwanku ku ji ina akwai wani wanda ke da wani bayani wanda zai kawo ko gare ku kuma ku kawo mana, duka mu ba da wannan ƙofa. Da fatan wannan takaitaccen bayani da za ku isar ma ainihin wato al'umma, saboda a san ga aikin da muke ciki, ba shiru muka yi ba. Za ku ga gabaki ɗayan mun nan ko da kuka zo sanda muka ce ku jira mu, mun gudu mun je wancan wurin ne mu tabbatar da abin da muke yi ka muka dawo muke sauraron ku. In kuma muka gama da ku kuma, ni da kaina da sauran abin da za mu sake koma mu tabbatar da mun fitar da wato ainihin bincike mai kyau, wanda kuma za mu sanar da gwamnati, kuma za mu ga irin akwai lauyoyinmu, akwai kuma duka wani suka san harkar shari'a tare da mu, duk za su ba mu shawara kan abin da za a yi. Da fatan wannan bayani ya isa, wato ya gamsar da ku gabaki ɗaya. Muna nan muna kan aiki a kai. Ku kwantar da hankalinku, insha Allah gwamnatin jihar Bauchi ba za ta yi wasa ba, za a yi aiki kuma insha Allah kuma za a binciko dukkan abin da ke faruwa, ba za a sanar da ku insha Allah.